Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka inda muke kawo muku sababbin shirye-shiryenmu. Yau ma mun yi ƙoƙari mun kawo muku wani sabon application ga masu amfani da Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter da duk wani nau'in application da ake amfani da shi a cikin waya. Shi yanda wannan application ɗin yake shine, idan kana so ka yi rubutu da Larabci ko English ko Hausa, duk kowane yare ne a duniya, idan kana so ka yi amfani da shi kuma gashi kai baka iya ba, ko an turo ma message ta da wannan yaren kai kuma baka ganewa, to kawai cikin wannan application ɗin zaka shiga sai ka ɗauko shi sai ya fassara ma. Idan da Hausa kake so ya fassara ma, zai fassara ma. Idan da Turanci kake so ya fassara ma, zai fassara ma. Da kowane irin yare da kake buƙata, shi wannan application ɗin zai fassara ma abin da aka turo ma. Sannan bayan har ila yau kuma, idan kana so kai ne kake so ka yi magana da wani yaren, kana so ka rubuta, shi ma sai ka rubuta da yaren da ka iya. Idan da Hausa ka iya sai ka rubuta, idan da wani yare ka iya, Turanci, sai ka rubuta, shi sai ya mayan ma da wani yaren da kake so. Kamar misali kana so ka yi rubutu da Arabiya, to sai ka rubuta shi da Hausa. Idan ka rubuta shi da Hausa sai ka shiga cikin application ɗin. Idan ka shiga shi kuma sai ya mayan ma da shi da Arabiya ga baki ɗayansa. Idan da Hausa ka rubuta kake so ya koma Turanci, sai ka rubuta shi da Hausan, sai ka shiga cikin application ɗin sai ya mayan ma da shi da Turanci. Da dukkan wani yare idan kana so, idan turo ma aka yi kana so ya fassara ma da wani yare, zai fassara ma da yaren da kake so. Idan kuma kai kake buƙata ka yi rubutu da wani yare, sai ka rubuta da yaren da ka iya, sai ka shiga application ɗin sai ya mayan ma da shi wani yaren da kake so ka tura wanda kuke ma'amalar da shi. Barkanmu da dawowa. Sai wani ɗan jawabi da nake so na yi muku, kasancewa ma'abota bin wannan shafi na ga suna ta ƙaruwa dai, muna godiya da himma da suke da ƙoƙari da suke na biyo mu na wannan tasha. To sunana Aminu Muhammad Musa, kamar yadda kuka sani, Akwarin Bare Bari. Wannan tasha mun buɗe ta ne domin tallafawa marayu da waɗanda ba su da ƙarfi, domin a samu damar da za a ringa ɗaukar ɗawainiyarsa haka. To ba za mu samu damar yin waɗannan abubuwa ba dole sai da gudunmawar ku. Sakamakon ku abin da ya dace ku yi domin a tallafi marayu da marasa ƙarfi shine kawai ta inda za ku ringa yi mana share ɗin videos ɗinmu, ku ringa yi mana liking, ku ringa view ɗin bidiyo da mun ɗora. Ta nan ne za mu samu dama, kuma sai ku shiga ladan gabaki ɗaya, da mu da ku kowa ya samu ladan. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da New Hausa Tech 3, taku ce, tamu ce.
Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka yi muku bayani a baya cewa za mu nuna muku application ɗin da zai taimake ku ɓangaren yin chatting. Idan ba ku manta ba, a baya mun yi muku ainihin wani darasi wanda za ka iya yin chatting da kowane irin yare, kuma ko da ba ka jin yaren. Wannan darasin da muka ɗora muku shine yadda idan mutum ya turo maka rubutu da yaren da baka ji ko da yaren da baka iya karantawa ba, za ka ɗauki rubutun ainihin ka kai shi wancan application ɗin ya fassara maka. To a yau mun kawo muku wani sabon ainihin darasin ne wanda shi kuma saɓanin wancan. Shi wannan application ɗin a duk inda kai, shi wannan application ɗin yana biye da kai. Ana turo maka, kawai ɗaukan abu na ɗin za ka yi ka jawo shi kawai ka ɗora shi akan rubutun. Da ka ɗora shi akan rubutun, shi kuma application ɗin kawai zai ainihin fassara maka wannan ainihin rubutun da yaren da kake buƙata. To don haka dai ba tare da ɓata lokaci ba, kada in cika ku da surutu, mu je kawai zuwa ga darasin kawai kai tsaye. Abu na farko da mutum zai yi shine zai nemo Play Store ɗinsa.
Kamar yadda kuke gani, mu ga Play Store ɗinmu nan, kawai sai ka zo sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, zai ainihin nuna maka haka. Sai ka zo nan wajen inda aka rubuta "Search for app and games" ɗin nan, kawai sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, za ka rubuta sunan application ɗin kamar haka. Sunan application ɗin shine Tranit. Kawai sai ka zo nan wajen inda aka ɗan yi wannan alamar na searching, gashi nan wannan ɗan alamar searching ɗin, kawai sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, ga application ɗin nan sun buɗe da yawa. Wanda muke muku magana akai shine wannan nan, ainihin wannan nabin, gashi nan AA ɗin nan. Kawai sai ka zo sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, zai nuna maka haka. Sai ka zo nan wajen inda aka rubuta installing ɗin nan, kawai sai ka danna akai, boom. Kamar yadda kuke gani, wannan application ɗin sama da ainihin mutum 25,000 ne suka yi ainihin review ɗin wannan application ɗin. Sannan application ɗin yana da 9.2 megabyte. Sannan application ɗin daga sama daga ɗan shekara 3 zuwa ɗan shekara 100,000 su ne za su yi amfani da wannan application ɗin. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, sama da mutum miliyan 1 ne suka yi downloading ɗin wannan application ɗin. Ko da application ɗin da ainihin sama da mutum miliyan 1 suka yi downloading ɗinsa, gaskiya ba ƙaramin application ba ne. Da haka za ka ɗan jira shi kaɗan ya buɗe. Sai kun ɗan yi haƙuri kaɗan, muna da ɗan matsalar network ne kaɗan. Network ɗin namu ne yana ɗan rirriƙewa. Yawwa, kamar yadda kuke gani, bayan ka gama installing ɗinsa, gashi nan, sai ka zo nan wajen, gashi nan inda aka rubuta open ɗin nan, kawai sai ka zo sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai haka, gashi nan ya nuna maka ainihin wannan fuskar. Sai ka zo nan inda aka rubuta "Start now" ɗin nan, kawai sai ka danna akai, boom. Bayan ya nuna maka haka, za ka zo nan wajen inda aka rubuta accessibility ɗin nan, kawai sai ka danna akai, boom. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yana yi maka alama da ainihin inda zaka abin nan. Sai ka zo kan wannan farin abin, sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, zai ainihin nuna maka haka. Zaka nemo shi wannan application din, zaka nemo inda sunansa yake. Kamar yadda kuke gani, gashi nan Tranit. Sai ka zo sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, zai nuna maka haka, gashi nan. Sai ka zo nan wajen, gashi nan wannan dan icon din, gashi nan, sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, zai ainihin tambaye ka. Sai ka zo nan inda aka rubuta OK ɗin nan, sai ka danna akai, boom. Gashi nan zai sake tambayar ka kamar haka. Sai ka zo gashi kan wannan enable din, gashi nan, sai ka zo sai ka danna akan enable ɗin nan, sai ka danna akai, boom. Kamar yadda kuke gani, bayan ka danna zai nuna maka haka. Sai ka zo kan wannan draw over other apps ɗin nan, kawai sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, zai nuna maka haka. Kamar yadda yake nuna maka, za ka sa ainihin hannunka a wajen, sai ka ainihin ja shi kamar yadda yake nuna maka haka, sai ka ajiye a kai. Bayan ka yi wannan, zai sake nuna maka, sai ka ainihin sake jan sa haka inda ya nuna maka, sai ka bi shi wajen, sai ka ajiye a kai. Kamar yadda kuke gani, zai nuna maka haka. Kawai sai ka zo nan, sai ka rubuta "Try in WhatsApp" ɗin nan, kawai sai ka danna a kai, boom. Kamar yadda kuke gani, nan ya ce ka gwada shi a ainihin WhatsApp ɗinka ne, kuma ainihin sai ya kawo ka cikin WhatsApp ɗin. Misali yanzu sai ka shiga yadda za ka yi sai ka gwada ainihin shi wannan application ɗin. Bari mu fara gwada muku shi haka. Kamar yadda kuke gani, ga ɗan icon ɗin application ɗin nan, gashi nan ya ɓoye a ainihin gefen wayar mu. Sai ka zo sai ka ainihin jawo shi da hannunka, gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka ainihin jawo shi. Idan ka jawo shi, sai ka ɗora shi akan rubutun. Da ka ɗora shi akan rubutun, kamar yadda kuke gani, shi nan ya ce haufa. To duka da yaren da ka saita shi, Da yaren ainihin shi wannan application ɗin zai fassara maka duka rubutun da ke. Kamar yadda kuke gani, mu ba mu riga mun ainihin saita shi yaren da ainihin muke so application ɗin ya aiki da shi ba. Kawai dai mun nuna muku yadda application ɗin yake aiki ne. To amma ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu bari mu je sai mu nuna muku ainihin yadda zaka saita yarurrukan da kake buƙata dangane da shi wannan application ɗin. To shi wannan application ɗin, idan kana so ka ainihin saita ainihin abin ɗinsa, ba sai wai ka koma ka ainihin shiga cikin application ɗin ba. Kawai sai ka jawo abin haka, sai ka sa hannu ka jawo shi. Da ka jawo shi, sai ka ainihin danna akan shi wannan ɗan haiko ɗin na application ɗin, sai ka danna akai, boom. Da ka danna akai, zai nuna maka haka. Sai ka ainihin zo gashi na inda aka rubuta home ɗin nan, sai ka danna akan home ɗin nan, sai ka danna akai, boom. Da ka danna akai, gashi nan ya kawo ka ainihin cikin application ɗin. Sannan sai ka zo sai ka zaɓi yaren da kake so, daga wani yare zuwa wani yare kake buƙata. Sai ka ainihin misali daga English, sai ka ainihin zaɓi yaren da kake so yi ma translation ɗin a nan, sai ka ainihin danna a kai, sai ka zaɓo yaren da kake buƙata. Kamar yadda kuke gani, idan kai Bahaushe ne, ga yaren Hausa a nan gurin, kawai sai ka zo sai ka danna a kai, boom. Da ka yi haka, shikenan, sai ka ainihin koma baya. Kamar yadda kuke gani, kamar yadda na faɗa muku, sai ku ainihin jawo kan wannan ɗan ainihin aiko ɗin na ainihin shi wannan application ɗin, sai ka ɗora shi a kai. Kamar yadda kuka gani, kun ga ya fassara muku shi zuwa Hausa. Idan kuma kana so shi wannan application ɗin, bayan ya fassara maka da Hausa, kana so misali ya furta maka da ainihin murya, ya faɗa maka ma'ana da ainihin muryarsa, sai ka ainihin sake janyo aiko ɗin, sai ka ɗora shi akan rubutun da kake buƙata. Bayan ka abin nan, sai ka danna akan wannan, gashi nan wata ƴar kibiya da ta nuna alama, sai ka danna akan ta, boom. Bayan ka danna akan ta, ga wani alamar speaker nan, kawai sai ka danna akai, boom.
Ana amintakcen tsakani zuwa wannan tattaunawar da kira tare da ɓoyewa zuwa ƙarshen ƙarshe. Matsa don ƙarin bayani.
Kamar yadda kuke ji, application ɗin ya ainihin fassara muku da yaren murya. To a nan muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Don Allah 'yan uwa, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a yi mana liking, sannan a share ɗin bidiyon mu da 'yan uwa ga abokan arziki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwa.